A duk lokacin da ka ji ƙarar tashin bam, kar ka kuskura ka je kallo. Idan ka ga tarkacen ƙarfe ko waya, kar ka taɓa. Wannan kuskure ne da ya riga ya kashe mutane da dama a yankin arewa maso gabas. Bama-bamai na daga cikin kayan yaƙi mafi hatsari, saboda hanyoyin da ake amfani da su wajen fashewa sun bambanta, musamman tunda ba ganin su kai ba, baka san da su a waje ba. Wasu bama-bamai ana saita su ne su yi aiki da lokaci, wato da zarar lokacin da aka sa ya cika sai su fashe. Wasu kuma ana saita su da motsi, ma'ana da zarar an taɓa su sai su tashi. Akwai bama-baman da ake saita su da nisan wuri, wato idan ya je kilomita kaza sai ya fashe. Wannan haɗari na nufin cewa wurin da aka samu tashin bam baya zama lafiya a ci gaba da sabgogi nan take. A duk lokacin da aka samu fashewar abin da ake zargin bam ne, wajibi ne kowa ya nisanta kansa daga wajen. A jira jami'an kwance bamamai su zo su yi bincike da tantancewa kafin su bar mutane su fara yin zirga-zirga. A don haka yake da muhimmanci jama'a su guji ɗaukar wani ɓurɓushin bam ko tarkacen ƙarfe da sunan gwangwan, domin bama-bamai na ɗauke da sinadarai masu guba. Wasu sinadaran kuwa idan ruwan sinadarin ya taɓa jikin mutum zai iya haddasa mummunan rauni ko ma mutuwa. Idan ya yi wani taban kuwa, haka mutum zai zauna da shi har mutuwarsa. Ya 'yan uwa, ku sani cewa mutane da dama sun tsira daga tashin bam na farko, amma sun mutu bayan sun koma wurin domin kallo ko neman ganima. A nan ne bam na biyu ya tashi da su. Saboda haka a duk sanda ka ji tashin bam, za a iya cewa ka yi ta kanka, domin iya gudunka iya tsiranka. Wannan bayani ne da Arewa Update ta tattaro bayan tattaunawar bayan fage da ƙwararrun jami'an tsaro a fannin kwance abubuwan fashewa. Sunana Bashir Sharfaɗi. Ina fatan za ku tura wa 'yan uwa da abokan arziki wannan saƙo domin mu gudu tare mu tsira tare.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.